Masu sauraro, assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Maciji ne kashi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Rashad ne ke ta kaiwa da komowa a ɗaki, ya rasa abin da ke masa daɗi. Ga baƙin cikin abin da Adib ya mishi, a ɗaya gefen kuma wutar son Fattu da sha'awar ta ke damu a zuciya. Ya rasa inda zai sa kanshi, ana bacci ɓarawo, shi dai ko rintsawa ya kasa yi. Yana saƙawa da warware har garin Allah ya waye. Adib kuwa tashi ya cikin nutsuwa da takunsa irin na jaruman maza ya nufi ɗakin da Fattu ke ciki. Fattu na zaune a bakin gado ta yi shiru kamar mai tunanin wani abu. Adib ya turo ƙofar da sallama ɗauke a bakinsa. Sai dai idan baka kusa kunne ba, to ba za ka ji me yake faɗi ba. Ɗago kai Fattu jin murya Adib da ta yi, baki buɗe take kallon shi. Tunda take a rayuwarta za ta iya cewa ba taɓa ganin mutum mai kyau irin nashi ba. Masha Allah. Fattu ta faɗa tana mai miƙewa tsaye, fuskar ta ɗauke da murmushi. Ta ƙure shi da ido kamar yau ta taɓa ganin sa. Ƙarasowa Adib ya cikin ɗakin, shi ma idonsa na kanta. Da kawai ya ga ta yi masa kyau shi ma. ‘Yan harar ta yi kafin ya ce, "Please, kar ki cinye da kallo mana." Ya faɗa yana ɗan wani kwaɓe fuska cikin shagwaɓa da bai san yayi ba. Da sauri Fattu ta sanya hannunta tare da rufe fuskarta tana ɗan dariya. Don kunya ta ji da yadda ya yi salon maganar tasa. "Hamma, ka yi kyau sosai, kai mai kyau ne." Ta faɗa kanta a ƙasa tana ɗan murza hannunta. Wani irin sanyi ne yake ratsa zuciyar Adib sosai, ya ji daɗin maganar Fattu. Da haka cikin wani irin shauƙi ya miƙa hannunsa tare da ɗago haɓarta. Kallon juna suke ido cikin ido. Murmushi Adib ya yi kafin ya ce, "Kin tabbata na yi kyau a idonki? Wanka na yi miki kyau?" Ya faɗa yana mai kallon lips ɗin wanda yake jin kamar ya cinye su. Limshe ido Fattu tare da jinjina kai ta ce, "Hamma, ban taɓa ganin mutum mai kyan ka ba, kuma ni kullum ma kyau kake min." Ta faɗa tana ɗan riƙe lips ɗinta na ƙasa da haƙoranta. Wani irin abu Adib ya ji yana masa yawo a jikinsa. Sosai yake jin yana so. Duk da lokacin da yake tare da ita yakan tsinci kansa cikin wani irin shauƙin son cewa da ita. Murmushi tare da shafa gefen fuskar ta ya ce, "Da me zaki bani matsayin kyautar da zan fita gurin tare kan lips ɗinta?" Shiru ta yi tana ɗan rarraba ido, to me za ta take da shi ma da za ta bashi? "Hamma, ni ban da komai fa, ban san me zan baka ba." Kallon ta yake baya ko ƙiftawa. A jiya zuciya ya sauke yana faɗin, "Shikenan, tunda ba abin da zaki bani zan tafi. Amma kar ki fito ko ina, kin ji? Ki kwanta ki bacci, da zarar mun tashi da gurin taro zan zo in ganki." Ya faɗa yana mai kallon fuskar ta. Jinjina kai Fattu tana mai kallon shi, sai ta ji bata ji daɗi ba. A ce ya tambayi wani abu ita kuma bata bashi ba. Kuma duk abin da take da shi ma ai shi ne ya siya mata. Domin za ta bashi? Ta faɗa cikin zuciyarta, fuskarta ɗauke da yanayin damuwa. A hankali Adib ya fara taka zuwa bakin ƙofar fita daga ɗakin. Haka kawai yake jin sa wani iri, san baya son rabuwa da Fattu yau ɗin. Gani yana neman fita ya sa Fattu ta taho da sauri ta rungume shi ta baya. Dam, gaban Adib ya ba da wani sauti na bugawa. Cikin hanzari ya rintse idanuwansa da yadda ya ji Fattun a jikinsa, abin ya zo masa cikin bazata. "Hamma, ka yi haƙuri, wallahi bani da abin da zan baka. Amma in na tara kuɗina zan siya maka cincin da burodi. Ni ya babba shi ke siyo min idan ya je gari. Ka faɗi abin da kake so ne maka yanzu." Ta faɗa tana mai gyara kanta da ke kwance a tsakiyar bayan Adib. Cikin dauriya da jarumta Adib ya sanya hannunsa ya ja Fattu zuwa gabansa. Buɗe idanuwansa da suka fara rinewa sai wani matsewa ido ya ƙura mata na wani lokaci kafin ya matso da fuskarsa zuwa gare ta. Ta yadda numfashinsu ke sauka akan tata fuskar. "Kin amince na ɗauki abin da nake gani yayi a matsayin kyautata?" Adib ya faɗa cikin voice ɗinsa mai kama da yana mata raɗa. Da sauri Fatun ta kaɗa kanta, da yadda yi magana sai sa ta jin wani iri a tare da ita. Lips ɗinta Adib ya kalla cike da tsantsan son jin su cikin bakinsa. Bai jira komai bai ɗora nasa lips ɗin. Gaba ɗaya sun shiga cikin wani irin yanayi mai wuyar fassaruwa. Cikin salo da narkar da zuciyar mace Adib, yayin da ita kuma take jin abin da yake mata cikin ranta. Idonsa a lumshe yake sun lula wata duniyar don tuni Adib ya mance da batun taro. Kamar ya sami lollipop. Bugun da ake yi ƙofar nesa, Adib saurin dawowa cikin hayyacinsa. A hankali zari sai daga bakin Fattu yana kallon ta. Har lokacin idanunta a lumshe suke sai sauke numfashi take. Bakin gado Adib ya zaunar da ita tare da shafa gefen fuskar ta ya ce, "Wannan ma ya ishe ni nishaɗi har a gama taron. Anti Suri hulwa." Adib ya faɗa yana mai juyawa ya bar ɗakin. Sakare ta zauna a bakin gadon kamar wata burutu. Hakika tana jin Hamma cikin ranta. Wani irin shauƙi take ji game da shi, sannan ko kaɗan ba ta jin damuwa idan yana tare da ita. Lallai Hammanta shi ne farin cikinta. Gashi a duk lokacin da yake tana jin wani irin nishaɗi sosai, ko me yasa ma yake mata oho. Murmushi ta yi tare da shafa lips ɗinta tana jin kamar har yanzu. Taro ya yi taro, ta ko'ina ka kalla jama'a ne. Maƙil a haɗaɗɗen ɗakin taron da ke cikin masarautar.
Abi na zaune kan wata kyakkyawar kujera ta zinare, yayin da Adib ke gefensa shi ma zaune kan kujera mai shegen kyau da ɗaukar hankali. Gaba ɗayan gidan su Adib suna zaune kan kujeru masu kyau. Sai baƙi sarakuna da matayensu, kowa gani yayi ado na kece raini. ‘Yan mata sai kawai Adib hari suke da idanunsu da jikinsu, amma ba wacce ta ishe shi kallo a cikinsu. Ana ta jawabai da taya Abi murnar dawowa ɗansa bayan tsawon lokaci da aka ɗauka ana neman sa. Amina zaune ita da tawagarta, yayin da gimbiyar Saima ke kusa da ita, sai sauran baƙinta. Haka ma Amma na zaune tare da tata tawagar cikin ado mai kyau. Wata mata ce zaune a gefenta tana ɗan kallon Ammi kafin ta juyo da kallonta ga Amma ta ce, "Dole sai kin yi da gaske kafin ki gama da matar can. Makircinta ya yi yawa, ina tsoron kaidinta." Kallon Ammi ita ma Amma ke yi kafin ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Kar ki damu Maryam, ni na san ta inda zan ɓullo al'amarin nan. Akwai abin da ke ɗaure min kai sosai game da gimbiya Suhaima. Ina son gano asalin abin kafin na yi wa Ammi kwaf ɗaya, amma zan yi bincike sosai a kan lamarin. Shikenan, zan ci gaba da baki goyon baya. Abdul, lokacin da kike buƙata da taimako na, ƙofa a buɗe take." Cewar matar. Godiya Amma ta yi mata cikin murmushi. Nan da suka ci gaba da tattauna akan yadda za su ga bayan Ammi. Ga Shatu na hango zaune cikin wani kaya masu kyau irin na sarauta. Fuskarsa ɗauke da murmushi. Ya kafe Adib da ido baya ko ƙiftawa. Wayarsa ce ta yi ƙara, don haka ya ɗauka tare da kara a kunnensa. Har lokacin idonsa na kan Adib, wanda shi ma hankalinsa ya yi kan Rashad ɗin. Kallonsa yake cike da tsana. Tun lokacin da ya zauna yake kallon Rashad yana kula da duk wani motsinsa. Don kwata-kwata zuciyarsa ba ta yi da Rashad ɗin ba. Gani yake kamar akwai wani makircin da yake kullawa. Da haka ya sa tari ya kula da Rashad sosai. "Ya kamata ba ka je ka aiwatar da abin da za ka yi kafin lokaci ya ƙure." Ammi ta faɗa tana ɗan kallon gefen da Rashad ke zaune. Waya kan ji a kunnenta, da alama ita kira Rashad ɗin. Wata dariya Rashad ya yi kafin ya ce, "Amina ta kaina, ina sanar da lokaci. Yanzu zan tashi domin cike burina. Yau sai na hana Adib barci da yin aika-aikar da zan yi masa." Rashad ya faɗa idanunsa ƙur akan Adib, wanda ya ɗan rakoɓo kusa da mai martaba, da alama suna magana ne. Kashewa ya Ammi ta yi tare da sauke wata ajiyar zuciya mai ƙarfi kafin ta kalli gimbiya Saima ta ce, "Ni kuwa Saima, ina wannan sarƙar taku ta ahali? Ba na gajiya da kallon ta ko kaɗan. Na ga ban ganta a tare da ke ba." Ami ta faɗa tana mai kallon gimbiya Saimat. Murmushi matar ta yi kafin ta ce, "Har abada ba zan taɓa rabuwa da wannan sarƙar ba. Don kuwa ita ce shaida da za ta sada ni da ‘'yata a duk inda take. Ina ji a jikina mun kusa haɗuwa da juna. Kuma na yi alƙawarin sai na ɗauki fansar raba ni da ita da aka yi na tsawon shekaru akan koma waye ke da hannu cikin lamarin." Ta faɗa idanunta cike tab da ƙwalla kafin ta ɗaga mayafin jikinta, sai ga sarƙar ta bayyana. Ƙurawa sarƙar idanu Ami ta yi, tabbas wannan irin sarƙar wuyan yarinya ce. Hakan na nufin Fatta ita ce ɗiyar Saima da suka rasa shekarun baya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban ga ta zama ba, cewar Ami cikin zuciyarta. Da sauri ta miƙe tana mai faɗin, "Saima, ina zuwa." Bata jira amsar ta ba ta yi gaba. Rashatu maganin Ami ta miƙe yayi saurin bin bayanta don zuwa ga Fattu. Yau kam za a yi ta ta ƙare. Zulaihat da ke zaune cikin ƙawayenta tana ta zuba izza da iyawa. Ganin su duka biyun sun yi waje, hakan yasa ita ma ta miƙe. Cikin sauri ta rufa musu baya, don ko tare za su aikata mugun nufinsu akan Fattu. Tana son ganin komai ya wakana akan idonta. A bakin ƙofar hall ɗin Zulaihat ta tarar da Rashad yana tsaye da waya a hannunsa, da alama kira yake ƙoƙarin yi. Sai da yana ganin da ya maida waya cikin aljihunsa yana mai faɗin, "Yauwa, dama ke nake ƙoƙarin kira, sai ga kin fito." Ƙarasuwa Zulaihat ta yi kusa da shi ta tsaya. "Ya ake ciki ne?" Ta faɗa tana ɗan wagen bayanta. "Yau burina zai cika, zan samu abin da ke hana ni bacci. Kuma zan yi wa Adib illa, sai na rama dukkan dukan da ya yi min akan yarinyar da yake ikirarin 'yan amanarsa ce. Bayan kuma ni na san dadaranta su. Kawai kishi ne da mugunta suka yi masa yawa shine ya hana ni nima in ɗana." Cewa Rashad yana mai kallon Zulaihat. "Kaga Rashad, kar ka ƙara cewa dadar mai farin ce. Kar ka yi masa shari, don kuwa na san halinsa sa. Na san ko shi waye, wallahi ba zai taɓa ajiye yarinyar nan dai biyan buƙatarsa ba. Mutumin da har magani yake sha ake saka masa a lemo don kawai tarayya da ni, amma duk yadda ya galabaita ba zai koda taɓa ni ba. Da ma dai kai ne aka ce ka ajiye ta don biyan buƙatar ka, to wannan kam na yadda, don na san kai ɗin na mamaje ne." Zulaihat ta faɗa tana mai galla masa harara, don ta ji haushin sharrin da yi wa Adib ɗin. Ita take da burin a ce ita ce za ta fara buɗe Adib a leda. Na ta zo so jin wannan batu. Wani shagen kallo Rashad ya watsa mata kafin ya ce, "Banza 'yar tasha, ki har ni zaki ce wa na mamajo? Ai duk iskanci na ban kai ki ba. Ke fa 'yar maye ce, sannan ni kaina sano ina taimaka miki. Ina ce wata har guduwa nake saboda zaki raina min hankali, wawiya kawai." Rashad ya faɗa cikin faɗa. Haushi sosai kama Zulaihat, ranta ya ɓaci da kalaman Rashad gare ta.
Wato har gori zai yi mata don ta neme su kusan sau uku? Ba komai, zai gane kukansa wallahi. Ni kake wa gori, Rashad? To wallahi ka sani ba zan taɓa taimaka maka akan ƙudurinka na yau ba. Sai dai kai kai kaɗai, banza mara mutunci. Zulai ta faɗa cikin ɓacin rai tana mai barin gurin cikin sauri. Tsaki Rashad yana mai faɗin. Aikin banza. Da me zaki yi min a gurin banda ki ma ce kina so in taimaka miki? Ni kuwa rana ta yau duka ta fine baby ce. Ƴar ƙwaya kawai. Ya faɗa yana mai nufar part ɗin Ammi. Ammi kuwa tana zuwa part ɗinta cikin ɗakin ta nufa. Bullewa ta yi tare da zama bakin gado tana tunanin iri-iri cikin ranta. Wata akwati ta ɗauko da ke can ƙasan gadon ta tare da buɗewa. Tana buɗewa wani hayaƙi ya sama baƙi ƙirin da shi. Banda wari ba abin da ke tashi cikin hayaƙin nan. Da sauri Amma ta toshe hancinta tana mai zaro ido waje. A bayyane ta furta. Na shiga uku na, ba dai kwalban nan ta fashe ba. Shikenan ta faru ta ƙare, dama na san hakan za ta faru, wayyo Allah na. Ami ta faɗa tana mai bin wata kwalba ƴar gajeriya da ta tarwatse a ido. Wani farin abu mai kauri yana ta motsi kamar tsutsa. Bugun ƙofar da Ami ta ji ne yasa ta sauro rufe akwatin ta tura can ƙasan gado. Sai ta kanta ta yi cikin dauriya ta nufi ƙofar. Rashad ta gani tsaye a bakin ƙofar. Ami, ya ake ciki ne? Ta yaya zan ɗauki yarinyar ne? Kin san ba ɗakin ta san aiwatar da ƙudurina ba. Don wancan ma zai iya zuwa ya cin mini. Ya faɗa yana kallon fuskar Ami. Ka tafi can ɗayan part ɗina ka jira, zan kawo maka ita da kaina. Ina son ka yi mata abin da nan da wata guda ma ba za ta san inda kanta yake ba. Ba na son ka tausaya mata ko kaɗan. Ami ta faɗa fuskar ta a haɗe. Kada ki damu Ami, ba zan taɓa baki kunya ba. Na yi alƙawarin sai na yi mata abin da ba maki tsammata ba. Rashid ya faɗa yana mai wani irin killer smile. Ficewar Ami ta yi tare da nufar part ɗin su Fatu. Ba kuwa a falon don kuwa Nani ta ɗan leƙa wurin taron. Ganin Fatu kwance tana bacci. Cikin ɗakin Ami ta shiga, tsaye ta yi a gaban falon da Fatu ke kwance. Idanunta a rufe kamar mai bacci, amma idanunta biyu hammanta kawai take tunani. Kusan minti 3 Ami ta tana kallon Fatu da ke kwance. Tabbas ko tantama bata yi ba, wannan yarinya gimbiya Suhaima ce. Don ko sai yanzu take ganin tsantsan kamar da yake tsakanin su. Amma ta yaya suka haɗu da Adib har ya taho da ita nan? Wannan shine abin da take son sani. Ganin Fatu ta ɗan motsa ne yasa Ami ta ɗan kira sunanta. Fatima, tashi. Ami ta faɗa tana ɗan shafa kan Fatu. A hankali cikin nutsuwa Fatu tashi zaune tana ɗan miƙewa don ta jima a kwance sosai. Murmushi ta yi wa Ami tare da sunkuyar da kanta cikin kunya. Fatima sarkin kunya, ke kaɗai ce a ɗakin ne? Ami ta faɗa cikin Hausa don kuwa ta iya Hausa sosai ita ma. Jinjina kai Fatima tana wasa da 'yan yatsun. Murmushi Ami ta yi tana shafa kan Fatu kafin ta ce, to ya jikin naki? Da sauƙi inna. Fatu ta faɗa cikin ƴar ƙaramin muryarta mai daɗi. Kin ga bai kamata ki zauna ki kaɗai a nan ba kowa ba. Da haka maza ki tashi ki koma can ɗaya part ɗin saukar baki ki kwanta. Ki yi baccin ki kin ji? Kafin a tashi daga taron. Ami ta faɗa tana mai kamun hannun Fatu cikin nata suka fice daga ɗakin. Binta Fatu ta yi ba tare da ta Musa ba, don tana tsananin jin kunya Ami. Sai da kawai ta ji gabanta na faɗuwa. Gashi hammanta ya ce kar ta fita ko ina, kar ya dawo bai ganta ba ransa ya ɓaci. Haka dai ta bi Amma har zuwa wancan part ɗin da Rashad take ciki. Wani ɗaki Amma ta kai tare da zaune da ita akan gado. Ta ce cikin murmushi, ki zaman ki a nan kin ji, idan kina jin bacci sai ki kwanta. Akwai abubuwan ci a cikin firij idan kin ji buƙatar ci. Ami ta faɗa tana mai kallon fuskarta ɗauke da murmushi. Jinjina kai ta yi kafin ta ce, Inna, Hamma ya ce kar na je ko ina, kar ya dawo kuma bai ganni ba. Ta faɗa kanta a ƙasa. Wata uwa harara Amma ta banka Fattu. Ku ci yar iyaye, shegiya mai kama da aljanu. Za ki gane kuranki ne, za ki yaba aya zaƙinta daga ki har Adib ɗin. Da sauri ta saki fuska tana murmushi, ganin Fattu ta ɗago kai tana kallon ta. Kar ki damu Habibati, zan sanar da Adib idan ni na kawo ki nan kin ji? Ami ta faɗa tana sumbatar goshin Fattu kafin ta fice daga ɗakin. Rashad ta ci karo da shi a bakin ƙofar daga shi sai wando iya gwiwa da singileti. Kallon su Ami ta yi cike da murmushi tana mai faɗin. Rashad kenan, wannan zumuɗin haka? Ni dai ka kula da magana ta, bana son a samu matsala. Ami ta faɗa tana mai kamo kunnensa. Murmushi ya ce, ba ki da matsala Amina, ke da kawai ki jira sakamako. Ya faɗa na mai murmushin mugunta. Amma ka jira sai an jima kaɗan zan kulle ƙofar ta baya. In ka gama sauka sai ka fice ta ɗayan ƙofar. Jinjina kai Rashad ya yi cikin zaƙuwa da son Ami ta yi ta fice daga ɗakin. Adib yana zaune kusa da Abi sai da haka kawai yake jin gabansa na faɗuwa sosai. Sosai fa yake jin faɗuwar gaban. Fattu kawai yake tunani yana ji cikin ransa. Yana buƙatar ganin ta a halin yanzu. Kallon sa kai inda Rashad ke zaune sai dai ba alamunsa a gurin. Gabansa ne ƙara mugun faɗuwa, ina Rashad ya nufa? Yau ne ya ne yaushe ma ya bar gurin? Da sauri ya yunƙura zai miƙe don zuwa ya duba Fattu. Sai dai gurin taron ne ya karaɗe da kiran sunansa.
Ana buƙatar yi jawabin godiya ga baƙi. Kallon Abi cikin yanayi na cewa, amma abin ya jinjina musu kai alama ya ce ya yi jawabin. Haka Adib ya karɓi lasifikan nan ba da ransa ya so ba. Burinsa kawai ya je gurin Fattu. A daidai wannan lokacin kuma Rashid ta kulle ƙofofin ɗakin daga falon har zuwa toilet duka. Ɗakin da Fattu ke ciki kawai ya bari a buɗe. Kai tsaye kunna kansa cikin ɗakin. Fattu na zaune a bakin gado inda Ami ta zaune da ita. Zuciyarta sama ta aminta da zaman ɗakin ba. Sai kalle-kalle kawai take yi. Da sauri ta juya tsorace jin kamar mutum a tsaye a kanta. Ido huɗu suka yi da Rashad tsaye a bakin ƙofar yana kallon ta. Fuskarsa ɗauke da murmushi yana irin na 'yan duniyan nan. Da sauri Fatu ta miƙe tsaye jikinta na rawa. Me wannan mutum yake yi a nan kuma? Ba ina mu ta ce nan ma ɗakinta ba ne? Inna lillahi wayyo hamma na kana ina. Fattu ta faɗa cikin ranta jikinta na rawa matuƙa. Murmushi Rashad ke ta faman yi yana takuwa cikin ɗakin. Bayan ya kulle ƙofar, cikin harshen Larabci yake faɗin: "'Yan mata, me ni tsorata haka? Ni ma fa na so ne miki abin da wancan wawan yayin nawa ke miki. Ki nutsi hanya mu sha tare. Don ko yau wallahi ko mutuwa zaki sai na kwashi." Ya faɗa yana mai ƙarasowa bakin gadon. Kuka ta fara tana mai rufe hannu. Don ko sosai take fahimtar yaren yanzu. Da haka ta fahimci da dama a cikin abubuwan da ya faɗa. Wayyo Allah na, ka yi haƙuri don Allah. Wallahi ni ba irin haka bace, kuma Hammu baya min komai. Ka yi min rai don Allah. Fatu ta faɗa cikin kuka sosai tana ja da baya. Zagaye suka fara ita da Rashid tana ƙoƙarin kamo ta, ita kuma tana zillewa cikin kuka. Tana masa magiya akan ya barta kar ya karya mata komai. Ganin za ta ɓata masa lokaci ne kawai ya wani tsalle tare da damƙo gashin kanta. Cikin fushi ya wanka mata mari tare da hankaɗa ta kan gadon. Don ubanki ki nutsu, wallahi idan kika ɓata min lokaci sai na miki fata-fata a nan gurin. Ki da abu kamar baki san me nake son yi ba, ko irin baki taɓa yi ɗin nan ba. Shi wancan wawan idan ya zaka ke masa. Gashi ta ya faɗa cikin tsawa yana mai harowa kan gadon. Cikin asma Fatu ta magina can ƙarshen gadon tana kuka tare da kiran wayyo Hamma ka zo, Hamma ka zo ka taimake ni. Rajin Rashad ne ya ƙara ɓaci ganin za ta ɓata masa lokaci. Da sauri shi ma ya bi ta damƙo gashin kanta ya ƙara wanke ta da mari. Nan da nan gefen bakinta ya fashe jini ya fara zuba. Ihu Fatu ta ƙwala cikin azaba tana kuka tare da riƙe hannunsa da damƙo gashin nata. Ƙoƙarin Rashad yake haɗe bakinsu amma sai kawai da kai take yi tana kuka tare da juya kai. Bakinta Rashad ya matse da ƙarfin gaske, gaba ɗaya kamanninsa sun sauya. Ba abin da yake so da buri illa ya biya buƙatarsa da Fattu. Gashi sai neman bashi matsala take yi. Hannunsa ɗan ya ɗaura akan zaro ido Fattu cikin tsantsar razana da jin hannunsa inda ba wanda ya taɓa. Da ƙarfi ta dunƙule hannunta tare da buga masa a ciki. Ihu Rashad ta ƙwalla dango ta buge shi sosai a cikinsa. Hanka ɗaya ta yi jikin bango, aiko ta buga kanta a jikin bangon. Ji kake gum ta gwada kanta. Ihu ta ƙwalla cikin azaba tana da dafe goshinta da jini ya wanke. Tsaba azaba numfashinta har ɗaukewa yake yi. Ko tashi ta kasa yi. Da rabi ta nufi bakin ƙofa tana zuba a goshinta. Cikin mugun ɓacin rai ta nufo ta. Rigar ta ya kama ta baya fusko ta baya. Mariya ta sauke mata har guda huɗu. Sannan cilla ta kan gadon. Gaba ɗaya Fatun ta fita hayyacinta. Ko hannunta ba ta iya ɗagawa. Numfashinta sai kaiwa da kawowa yake yi. Rashad kuwa cikin rashin imani ya zare tare da singlet ne kan Fattu gadan-gadan. Yana zuwa ya janye tare da kama rigar Fattu ya yaga ta daga sama har ƙasa. Gaba ɗaya Rashad ya zama kamar wani mahaukaci. Ba abin da ke gabansa ba sai biyan buƙatarsa. Gaba rigar Fattu ya kama da ƙarfin gaske ya tsige tun daga sama har ƙasa. Nan da nan farar vest ɗin Fattu da baƙin skin tight ɗinta suka bayyana. Allah ma ya sa wandon har ƙasa yake. Wallahi yau ko zaki mutu sai na ida nufi na akan ki. Ban ga wanda zai iya karɓar ki daga hannuna ba. Rashad ya faɗa cikin wani irin murya ta azzalumai waɗanda suka manta da cewa Allah yana kallon su duk abin da suke aikatawa. Da ƙyar Fatu ta iya buɗe rinannun idanuwanta, wanda tsaban mari da kuka suka sanya idanun kumbura sosai. A haka ya take ɗaga lips ɗinta, magana take yi amma sai ka ƙura mata ido zaka fahimci me take cewa. Wallahu galibin ala amri, shine abin da take ta maimaitawa a bakinta. Ƙoƙarin zare skin tight ɗinta Rashad ke yi, amma sam ya kasa. Jikinsa sai rawa yake yana jin kamar wanda aka jona masa shokin. Amma tsaban masifa ya ƙi ba su abin da yake yi. Cikin haushi ƙara kaiwa kumatun Fatu mari mai zafi da shiga jiki. Don ubanki me kika sa a jikinki? Idan taɓa ki nake jin kamar ina zuƙe min jini. Rashid ya faɗa yana mai kai fuskar sai tata. Bakin sa ya ɗaura akan na Fattu, aiko ba wata wata Fattu ta gatsara masa cizo a lips ɗinsa. Ƙara ya ƙwalla yana mai koma gefe tare da lips ɗinta. Na ƙasa, kai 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 kai, ni kika ci zaran uwarki za ki gane kuranki. Wallahi yau sai na kusan kashe ki, sheggi yarinya mai taurin kai. Rashid ya faɗa yana mai danƙo gashin Fattu wanda ya buju-buju. Fattu fa ko motsin kirki ba ta iyawa, gaba ɗaya jikinta ya saki.
Tunda take a rayuwarta ba taɓa shiga tashin hankali da azaba irin na yau ba. Sunan Allah kawai take ambata cikin ranta. To masu sauraro, bari mu.